Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 47. Wasu tambayoyi suka sake masa shi da Barista Peter, sannan suka yi sallama da shi cike da ƙwarin gwiwa cewa sun gama nasara akan wannan kes ɗin. Dan babu hujjojin da suka rage musu da basu tanada ba. Cikin motar kuwa haka da suka ringa tausar daji. Da ya rantse yau sai ya iske Mai Lafiya a yi ta ta ƙare tsakaninsa da shi. A da ana ɗaukar maganganun da ya masa a asibiti a matsayin hujjoji a kansa, amma yanzu ya ɗauke su a matsayin makaman da zai yi amfani da su wajen ruguza mishi rayuwa. Da ƙyar su ɗingoshi suka samu ya haƙura suka wuce gida, don ba ƙaramin ɓaci ransa ya yi ba. Da a lokacin da yake cikin siyasa ne da yau ya koya Mai Lafiya darasi, kuma ya nuna masa yadda ake makirci tsirararsa. Amma ya ci arzikin wannan baya gabansa, zai bi komai a hankali kamar yadda suka ba shi shawara. Mami kuwa da Ariana ta faɗa mata abin da ya faru ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba. Kuma ta yi farin ciki sosai haɗe da yi wa Allah godiya akan hakan. Ita kanta a yanzu tana jin cewa komai ya zo ƙarshe insha Allah. Dama shi ma haƙurci mawadaci ne, kuma komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. A rayuwata ina son mutane biyu, masu taurin kai da kuma masu gardama. Ina jin daɗin buga wasa da su domin hakan na taimaka min wajen jagalgala rayuwarsu. Inspector Ahmad, kasancewarka mutum mai tsawon rai a duniya ya sa ka ga har yau baka mutu ba a hannuna. Amma ɓacin rai da baƙin cikin da nake ciki a yanzu na butulcin da jini na yi mun da kuma ahalina, shi zai sa na iya datse rayuwarka cikin gaggawa. Don haka nake shawartar ka da ka bani abin da nake so, ni kuma na sake ka. Mai Lafiya ya faɗa tallafa da haɓar Inspector Ahmad da ya baki duk ya rame kamar ba shi ba. Fuskar fuskar sai ya ɗaya tofar da yawo gefe saboda azabar dukan da aka yi mishi a baki. Kaɗan ka gani mai girma Mai Lafiya, dama shi ramin ƙarya ai ƙurarre ne. Rayuwa ta kuma ba a hannunka take ba, a hannun Allah take, shi yasa ka kasa yi mini komai. Ɗan kama da kake tunanin zai iya karɓar hujjoji a hannuna ya buga ya bar ni. Duk da kuwa tarin azabar da ya dinga yi mana a cikin waɗannan shekarun. Amma kaga har yanzu ina na a raye, kuma ban yi abin da kuke so na yi ba. Kuma insha Allah ba zan taɓa yi muku ba. Haka ka ce? Yi haka na faɗa. Wai har yanzu da daɗaɗɗiyar basiran taka ba ta tabbatar maka da cewa ba zan taɓa yin abin da kake so ba? Tunda har na ɗauki tsawon waɗannan shekarun ban yi maka shi ba. Ai ko ka san ba zan yi ba. In ko haka ne, ka cancanta a kira ka da wawa shashasha kuma da kiki da bai san inda duniya ta maida gaba ba. Bai rufe baki bai ji saukar wani katon ƙarfe a gefen fuskarsa da ya sa shi kifewa ƙasa, jini na zuba. Tsaki Mai Lafiya ya haɗe da jefar da ƙarfen gefe yana faɗin, bari na ga idan ka isa ka hana rayuwarka zuwa inda ta kowa ke zuwa, shashasha da bai san ciwon kansa ba. Yana zuwa faɗa haka ya fice ya bar ɗakin tare da kallon waɗanda ke tsaron ƙofar. Ya ce ko mutuwa zai yi kada wanda ya taimake shi ko da da ɗigon ruwa ne. Suka amsa masa da an gama ranka ya daɗe. Har ya juya zai tafi sai kuma ya dawo da kallon su ya ce Sagir fa? Mun daina ganin shi kwana biyu tun daga ranar da ya ƙoƙarin kashe ɗan sandan nan muka hana shi. Good, ku sake saka ido sosai a kan shi. Idan kuma ya dawo to ku haɗe sa waje ɗaya da ɗan sandan nan ku rufe shi kafin na zo. Kuna ji na? Ok yallaɓai, suka ba shi amsa tare suna kallon juna. Yana wucewa ɗaya leka cikin ɗakin da Inspector Ahmad ke kwance ƙasa jini yana zuba. Yake baba ni fa ɗan sandan nan tausayi yake bani. Ka ga fa jini ne ke zuba a jikinsa. Haba, ka wallahi ni ma fa na fara gajiya da aikin nan. Mutumin nan fa ba shi da imani ko kaɗan. Alƙur'an tun da bai ragawa ɗansa ba, kowa ma zai iya kifarwa. Wallahi ko yanzu me abin yi? Kawai mu buɗa. Baba ka san fa su Jaga da Fele ba za su yarda ba. Kawai mu yi musu magana, idan sun ki sai mu yi ta ta ƙare. Alƙur'an ni ba zan ci gaba da zama a wannan wajen ba, rayuwa ta ta ƙare a banza a wofi kawai. To ya za mu yi da wannan ɗan sandan? Kawai mu taimaka masa, in zai iya guduwa ya gudu.
Ruwa suka fara ɗebowa suka yi fami, sannan suka tada shi zaune suka ba shi ya sha. Sannan suka yaga gefen rigarsa suka ɗaure mishi kansa inda ke zubar da jini, haɗe da cewa, "Idan za ka iya guduwa za mu taimake ka, an jima mu buɗe maka ka gudu. Mu ma mun gaji da wannan aikin, tafiyar mu za mu yi, amma ba lalle ba ne 'yan uwan mu su amince. Za mu nuna maka hanyar fita da wacce za ka bi ka fita jejin nan, amma ba za mu iya tseratar da kai ba idan suka biyo bayan ka." Banda kallon su babu abin da Inspector Ahmad ke idan gabaki ɗaya baya fahimtar abin da suke faɗa. Asali ma jiri ke ɗiban sa, yana jin duniyar na yi mishi yawo. Kai kawai ke ɗaga musu tare da zubewa ƙasa. Kansa na yi masa wani irin azababban ciwo. Bayan sati 3 Barista Peter ya sake zuwa ya buɗe shari'ar su yaya Ra'is. Sannan ya sake shigar da ƙara a Federal High Court tare da neman izinin bashi belin Ra'is. Duk wani ƙoƙari akan haka Barista Peter da sa'aryan sun yi. Kusan sati suka ɗauka wajen cike-ciken takardun da za a ba da belin Ra'is tare da signing. Cikin iyawar Allah sai ga shi kotu ta ba su belinsa, kuma an tabbatar musu da gobe a ya karɓe shi. Haka ta ɓangaren mai mashin duk wasu bayanai Barista Peter da Sa'ariyan sun ɗauka. Haka ma hotunan abokanan Ra'is duk sun haɗa waje ɗaya. Yau suke tunanin zama da Wahida domin ta tabbatar musu da wanda suke zargi, don ƙara tabbatar musu da zarginsa a kan shi. Tun da sassafe Momi ta tashi ta fara shirye-shiryen tarbar ɗan gaban goshin nasu wato Ra'is, saboda suna sa ran idan Allah ya so kuma ya amince yau za a ba da belin shi kamar yadda kotu ta umarta, don duk wasu cike-cike da ya kamata su yi an riga da an yi komai. Sa'annan alkali kawai ake jira, shi ma da ya yi shi tun jiya da Ra'is a gida zai kwana. Gabaki ɗaya gidan yau kuwa kalla cike yake da farin ciki. Hakan ya sa su ma duk suka tashi da wuri suna kama wa Momi 'yan gyare-gyare da aikace-aikacen da za a yi. Hatta Abi yau bai koma bacci ba, tare da shi ake komai. Bayan kammala gyare-gyaren ko'ina, Momi ta riƙa Mama Karima suka haɗa breakfast. Kowa ya ci ya ƙoshi. Sannan suka sake shiga kicin ita da Ariana da Wahida. Suka shiga haɗa girke-girken da za a tarbi Ra'is. Ita kuwa na can ɗakinsa da Daɗi ya sa aka sake zuba sababbin furnitures da sababbin suturu na sawa kamar da yadda suke a da. Jere cikin tsari. Kowane abu an tanada shi cikin muhallinsa. An gyara mai ko'ina ya yi ƙalƙal. Komai sabo aka sa a ɗakin, kama daga zanin gado da labulaye. Duk an gyara. Wasu ƙayatattun turarukan wuta da Momi ta bata ta turare ɗakin har zuwa falo. Sannan ta ɗauki air freshener ɗin da ya yi Musaddiq ya siyo tare da turarukan da ya san ya fi so ta feshe ko ina da su. Ai nan take ɗaki ya ɗauki ƙyalli. Saboda da mata san yadda Ra'is yake yi a ɗakin, saboda shi ita take gyara mai ɗaki. Komai inda yake jerawa haka ta jera mai a mahallinsa. Haka ta gama ta rufe tana jinjina kuɗaɗen da Daɗi ya kashe wajen gyaran ɗakin. Don ko ga sutura aka tsaya ka san ba ƙananan kuɗi daɗin nasu ya kashe ba. Saboda yadda ake so ya zo ya ga ɗakin nasa a tsare komai sabo. Ajiyar zuciya ta sauƙi haɗe da cewa tafsiya ya Ra'is ɗan gatan su Daɗi. Wannan ɗaki ko dai amarya aka yi wa sai haka. Jin motsi kamar za a shigo sa ta saurin koma falon tana faɗin, "Dakata, kowaye kada ya ƙara so, don Allah bari na zo." Kita sai da Musaddiq da ya ɗago ƙafarsa ɗaya zai shigo falon, da sauri ta dinga nuna mishi da hannu wai ya koma baya. Ba musu ko ya koma yana kallon yadda ta gyare ɗakin tsaf, sai wani kamshi yake tashi. Ƙarasowa ce bakin ƙofa haɗe da jawo ta ta samu kulli. Sannan ta kalle shi haɗe da cewa, "Yau waya Musaddiq, ya aka yi ne?" Baki buɗe balla mata rara yana cewa, "Wato ke sarkin fadar yara isko shine har da wani koroni. To ki je, Momi na kira idan kin gama." Ya ƙare magana cike da jin haushin zai bar wajen. Da sauri ta sa hannu ta sakalo cikin hannuwansa haɗe da kwantar da kanta. Tana dariya ta ce, "Ya haƙuri ya Musaddiq. Allah ba na son a shiga ɗakin a ɓata mun ne. Ni ma ina so in yi abin da zai faranta rai ya Ra'is, shi yasa nake son ya zama na farko da zai fara shiga ciki. Na san insha Allah zai ji daɗin hakan." Kawai da kansa ya gefe yana sake tsoke fuska, ita ma ta koma gefe tana kallon shi ta ce, "Please yaya Musaddiq, ya haƙuri." A ƙyale ni, ya faɗa haɗe da sake juyar da kai. Shiru ta tana kwaɓe fuska tana tunanin me za ta yi mishi. Dan da gaske ta ga ya ji haushi.
Domin ta gani kwance a fuskarsa. Shikenan, ka yi haƙuri, kai ma zan gyara maka ɗakinka. Ba na so, please. Shikenan, na ji, maza da ke inda momi ke kiranki. Ina gasiya ya sun kusa ƙarasuwa, ni ma bari na je na watsa ruwa. La da gaske? A'a, da wasa ya bata amsa yana sake balla mata rara. Dariya ce sannan ta ciki da gudu tana dariya. Ko da ta isa ta iske momi sun gama shirya abincin, an jere komai. Sun shiga wanka. Wanda hakan ita ma ya sa kai tsaye ta wuce ɗakinta ta faɗa ban ɗaki domin yin wankan. A can gidan yari kuwa tuna an yi komai. An gama, har alƙali ma ya saka hannu cike da farin ciki. Barista Aryanci da Barista Fita suka je ɗauko shi. A maimakon rai sai farin ciki da faruwa ka, sai gashi yana kuka sosai lokacin da mutanen wajen ke yi mishi sallama da fatan alkhairi. Duk da wajen da suke zaune ba waje ne na jin daɗi ba, sun matuƙar sabo da juna. Sun yi shakuwa irin wacce ɗalibai ke yi, har ta kai sun yi kuka a lokacin da za su rabu. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga zuwa suna taya shi murna tare da rungume suna kuka, wanda hakan ne ya ƙara sa shi kuka da shiga alhinin rabuwa da su. Da ƙyar su dungushi jami'an wajen suka samu suka fiddo shi, har suna dukan wasu daga cikinsu da ke ƙoƙarin riƙe shi. Har ya sako kafarsa ɗaya zai fito daga wajen, sai idanuwansa suka sauka akan abokinsa SK da ke can wani gefe ƙasa a kwance, da ya zamo nan ne wajen zamansa a koda yaushe, saboda babu abin da zai iya yi yanzu sakamakon idanuwansa sun daina gani gabaki ɗaya saboda tsananin kuka da damuwar da ya saka a zuciyarsa. Uwa uba hantara da cin mutuncin da ake yi masa a gidan kasan, ga azaba kala-kala. Waɗannan abubuwan ne suka taru waje ɗaya suka haifar mashi da makantar da ya rasa a ganinsa gabaki ɗaya. An yi mishi magani har an gaji, amma abin ya ci tara. Na haka aka ƙyale shi tare da rage ayyukan da ake sa shi. Baya koma ya nufi inda yake, su kuma jami'an suka yi tsaya suna jiran su tare da kallon inda ya nufa. Hannayensa ya sa ya dago SK daga kwancen da yake yana kare mishi kallo. Ganin yana ƙoƙarin sa hannu ya lalubo fuskar sa da faɗin, "Waye ana?" "Rais ne." Kasa ƙarasa hannun ya kan fuskarsa tare da kau da ke gefe. Ya ce, "Na san ban cancanci yafiyar ka ba Rais, amma har yanzu ba zan gaji da roƙonka ba kan ka yafe min. Na ji an ce ka samu beli, ina yi maka fatan alkhairi tare da yin nasara a wannan karan." Goge ƙwalla Rais sai da suka zubo mashi haɗe da miƙewa tsaye juya mashi baya. Sannan ya ce, "Na ji ba da yafe maka SK tun lokacin da ka shiga cikin wannan halin. Amma kafin na tafi ina so ka sanar da ni dalilin da ya sa ka aikata wani haka. Duk da yarda da amincin da na baka fiye da sauran abokaina da nake tare da su." "A'a Rais, ba na so na sake wani laifin a gunka, shi yasa na hana kai na sake tunkarar ka da wannan maganar kamar yadda ka buƙata. Duk da kuwa ba kaɗan ta ga cizon zuciyata ba tsawon wannan shekarun. A wancan lokacin ba na hango mafita a tattare da ni, na riga da na gama sarewa akan cewa sai na yi iya adadin shekarun da aka ɗibar mini. Shi yasa na ga sauraron ka ba shi da wani amfani. Amma yanzu cike nake da yaƙini da kuma tabbacin akan cewa ba ni kaɗai ba ta kai sauraron da zan yi maka zai yi amfani, don haka ka sanar da ni dalilin ka na zalunta ta da kai. Ina sauraron ka." "Sagir da mahaifinsa su ne suka kulla wannan makircin da ya sila shigowar mu wannan wajen. Na san da haka, su ne suka nemi in je kotu a matsayin abokinka na ba da shaida a kanka, saboda sun san kotu ba za ta yanke hukunci ba har sai ta nemi gurfanar da abokinka akan zargin kun aikata laifin. Da farko na amince saboda tuna wulakancin da kai min ranar da abin ya faru, ka turo ni daga cikin motar ka kan titi. Amma daga baya sai na nuna musu rashin amincewa ta na yin cewa su suka kulla maka duk wani tuggu da makirci saboda su bata mahaifinka suna a idanuwan duniya. Na ji ba daɗi sosai lokacin da kunnuwa na suka jiyo min abubuwan da suke faɗa. Domin duk da kasancewar ka mutum mai wani irin hali na daban, kana da matuƙar tsantseni akan harkar mata. Kana daraja su da mutunta su. Wannan dalilin yasa na tabbatar musu da cewa ba zan taɓa bari burinsu ya cika ba, har sai na tona musu asiri na kuma bayyana wa kotu abin da na ji suna faɗa da kunnuwana. Sanadiyar haka suka kama ni suka yi min duka sosai bayan sun kulle ni a wani wajen da ban san ko ina ba ne.
Kasancewar Sagira tsabibin mutum ne mara imani tamkar mahaifinsa, ya sa a gabana yake zuwa da 'yan mata yake keta masa haddi. Wasu da amincewarsu, wasu kuma ba da amincewarsu ba. Bayan ya gama kuma haka zai zo kaina ya fitsari a kaina, sannan ya sa a yi min duka. Amma duk da wannan abin ban amincewa buƙatar su ba, don a lokacin ji nake na tsane su. Tsana kuwa mai tsanani a duniya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.